Barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu yi muku bayani akan yadda za ka yi rijista da wannan website mai suna Blogger. Za mu ci gaba da yi muku darasi ne akan blogging, yadda za ka buɗe blogging. Yau za mu fara muku darasi akan yadda za ka buɗe blogging. Da a wancan bidiyon namu na farko mun yi muku bayani ne akan yadda blogging yake, yadda ake samun kuɗi akan sa. In Allah ya yarda kuma a wannan bidiyon zan yi muku bidiyo ne akan yadda za ka buɗe shi, yadda za ka creating ɗin account da su domin ka yi start na website ɗinka. Yau ɗan uwa, idan wannan na farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau bari mu shiga cikin browser mu ta Chrome domin mu nuna muku yadda za mu yi rijista da wannan website ɗin na blog. Yau za mu taɓa alamar search ne kamar haka, sai mu saka Blogger. Ga yana ya nuna mana blogger.com, sai mu click on blogger.com. Yauwa, ga shi nan ya nuna mana blogger.com, saboda idan muka shiga zai iya redirect ɗin mu zuwa account ɗin mu, amma dai bari mu sign in. Yauwa, ga shi nan da fari ya nuna min cewa in rubuta title na blog ɗin nawa. Yanzu zan yi register. Ga shi nan nuna mini in fara saka title. Bari in sa Ibrahim Techtube. Yauwa, sai in yi next. Next, kuma zan iya yin skip idan wajen saka address ɗin nawa wanda zai kasance .blogspot.com. Bari in saka Techtube. Za ka iya samun wannan website ɗin a techtube.blogspot.com. Ba su bada ba. Masa IBB Tech. Shi ma dai ba su bada ba, bari mu maida shi tube. Yau gashi nan sun nuna mani wannan blog ɗin yana available, wannan suna yana available. Zan zo in taɓa wannan alamar ta next ɗin nan. Idan kuma ba yanzu zan zaɓa ba, zan iya zuwa in taɓa wannan alamar ta preview ɗin, kuma ina son in yi baya, ba wai yanzu zan zaɓa ba. Wannan kuma zan iya yin next domin na yi, kuma sannan zan iya cancel. Yauwa, sai in taɓa alamar next ɗin nan kamar haka. Yauwa, idan na taɓa alamar next ɗin nan, sun ce mani in rubuta display name, kamar a ce sunan da zai fito a saman website ɗina kamar haka. Bari mu saka Ibrahim Techtube. Yauwa, sai mu ƙara taɓa wannan, sai mu taɓa wannan alama ta finish ɗin kamar haka. Yauwa, idan muka taɓa wannan alama ta finish ɗin, gashi nan. To wannan shi ne ainihin blog ɗinmu. Gashi nan ya shigo da mu cikin Blogger, website ɗinmu na Blogger. Gashi nan wajen, a nan wajen za mu iya creating ɗin kuma gashi nan ko posting ɗaya ba mu yi ba. A nan wajen za mu iya creating ɗin kuma gashi nan wajen sun yi mana notification. Ga nan daga nan sama, ga nan sun yi mana notification. Reply comment, subscription request from Ibrahim Techtube. Yauwa, gashi nan sun yi mana message akan yanzu muka buɗe wannan blogging ɗin. Kuma sannan za mu iya preview na website ɗin. Idan muna so mu yi preview mu ga abin da ake ciki, za mu iya clicking akan wannan zanen guda uku. Sai mu zo ƙasa haka, ga nan view blog ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Yauwa, wannan view blog ɗin gashi nan suna ne da suka gani Ibrahim Techtube. Ga nan wajen ya zaɓa mana komai, gashi nan zan iya kuma gashi nan Ibrahim Techtube. Ga nan yadda sunan ya kasance akan wannan profile ɗin. Kuma sannan ga nan search box, zan iya search ɗin dukkan wani abu da ya kasance. A bidiyo na gaban Allah da za mu nuna muku yadda za ka ɗan sassaita wasu abubuwan, yadda za ka yi posting a kai, ko kuma in ce yadda za ka sassaita wasu abubuwan kafin ka tashi yin posting a kai. Ɗan uwa, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.